Ibrahim Inyass radiyallahu anhu ya ba wa shi Shehu Ɗayar Bauchi radiyallahu anhu izini a cikin abin da ya shafi lamarin ɗariƙar Tijjaniya da Faira, wanda babu wani izini da yake sama da wannan izinin da Shehu Ibrahim ya basa.
Ndigal boo xam ne laa taqyida yaxumu xawlahu.
Ya ce izini ne wanda la taqyida hu muhawlahu, wanda babu wani takaitawa da zai iya shiga cikin wannan izinin. An ba shi duka tasarrufi a cikin ɗariƙar Tijjaniya da Faira.
Jubal ñu bëri moom itam.
Ibrahim Inyass radiyallahu anhu ya ba wa shi Shehu Ɗayar Bauchi radiyallahu anhu izini a cikin abin da ya shafi lamarin ɗariƙar Tijjaniya da Faira, wanda babu wani izini da yake sama da wannan izinin da Shehu Ibrahim ya basa.
Ndigal boo xam ne laa taqyida yaxumu xawlahu.
Ya ce izini ne wanda la taqyida hu muhawlahu, wanda babu wani takaitawa da zai iya shiga cikin wannan izinin. An ba shi duka tasarrufi a cikin ɗariƙar Tijjaniya da Faira.
Jubal ñu bëri moom itam.
Amma zai zama alƙur'ani ko ina da ko ina. Sai gwamna ya kama hannun wani yaro ɗan ƙarami shekara 8. Kun ga yaron nan, na san ubansa, na san anguwansu, na san iyayensa, ba ɗan Shehu Ɗahiru ba ne, amma ya haddace Ƙur'ani yana da shekara 8. Shi gwamna Masari yace waɗannan mutane duk wanda ya ci abinsu ba shi da kyau, to sai kawo nasu mu ga ya fi nasu. Shi gwamnan, waɗannan mutane duk wanda ya ci abinsu ba shi da kyau, to ya kawo nasa mu gwada mu gani, mu haɗa da nasu mu gwada mu gani. Alhamdulillah. Allah ya ba mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu alqur'ani da Islam da la ilaha illallah.